Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kane, barka da warhaka, ya gida tun waye kuma ya kowa da kowa. Ya su Lawali ɗan hukuma, su a gada shaf da garage, su ɗan Alaji da dai sauran kowa da kowa. To misali da yake dai ba gaishe gaishe kana domin in nuna mana misali, kaga wannan shine tool ɗin mu gashi ko wanda akan screen. To yanzu idan ka zo ka danna left click a nan, sai ka zo ka danna run as administrator, ka san zai je ya buɗe. Idan kun baka danna run as administrator, sai ka taba su bi saman wannan application din. Kaga idan ka taba zai baka alamun yes ko oui, sai ka buɗe shi. To a yanda ka buɗe, a yanda application din zai buɗe, za ka dan bashi wani dan lokaci haka domin ka jira ka ga shi application din ya buɗe. Idan ya baka wannan alama, sai ka danna OK. A haka din dai ka jira shi ya shiga budewa. A haka za ka dan jira shi, ka jira shi ya gama loading ɗi ne da dai sauran abubuwa. Gashi nan ƙasa, ni da yake na riga na aji kamar haka, shine nan. To kaga kamar haka zai baka. Amma kai idan ya buɗe maka, waɗannan rami guda biyu za ka ga babu komai a cikinsu. Nan ma rami na biyu za ka ga babu komai a ciki ne. To waɗannan rajistocin guda biyu da kake gani su ne ake buƙata. Dama nan ne kuɗin, nan ne suke ciki. Saboda kai idan ka zo za ka iske shi kamar misali, bari in goge ga da zai baka. Kai idan ka zo za ka iske ramin kamar haka, babu email ɗina a ciki. Amma idan na baka email ɗina da login ɗin, kai yi oda na awa 6 ɗin, za ka sa email nan. Wannan password dai ba zan kunna ba, shi kuma zan nuna ma password ɗin da yake ina canza duk bayan awa 6 ɗin nan saboda yan haya. To idan ka zo ka rubuta mot de passe a nan na wannan application ɗin, sai ka zo nan sai ka danna login kamar haka, kamar yadda yake gani. To bayan ka danna login ɗin, abin da zaka jira yanzu shine kaga application ɗinka ya buɗe ko? Idan ka ga dama kana iya zakwa ka danna nan na tsakiyar nan domin application ɗinka ya buɗe ya cika écran ɗin kwamfutar ka. Idan baka ga dama ba kuma, kana iya zakwa ka sake danna shi domin ya ƙara macewa a tsakiyar screen ɗin kwamfuta. Duk da ka ga dama zaka iya kai. Yanzu kai wayar ka Tecno KL5 ne. Idan ka dawo nan setting da kaga kibiya ɗin nan, ga kibiya nan kamar yadda kake gani. Idan ka danna wurin kamar haka, sai ka zo ka nemi inda Tecno take. Ina Tecno? Ka ta jayo a ƙasa, ka ga Tecno nan ko? To ba tare da ka te kawo halar da kan ko kai wani abu, kawai na farkon nan, kaga na farkon nan inda an sa universal meta mode, shi zaka danna. Kana danna shi, ka taba sama ne, zai baka ka yan alamomi guda uku, ga suna: factory reset meta da reset FRP da factory reset and FRP meta. Wanda nake so kai a nan shine zaka danna wannan kamar haka na ƙasa ɗin nan. Idan ka danna zai buɗe ma ɗan kwali kamar nan, sai ka zo ka danna reboot into high speed mode. Kaga nasa check da ai haka yake. Sai ka zo ka danna ya ba da wannan ɗan ɗigo ɗin, sai ka zo ka danna OK. To bayan ka danna OK, sai ka kashe ita wannan wayan. Bayan ka kashe, sai ka ɗauki USB cord ɗinka sai ka soka. A yanda zaka soka wannan USB cord ɗin, kada ka danna volume ko wani abu, kawai ka soka kamar zaka sa caji. Kaga ikon Allah, ka bata kamar minti 1 ko kuma saƙon 40, ta gama komi da komi. A yanda ta gama komi da komi, za ta kunna kanta. Tana kunna, sai ka je ka seta wannan wifi ɗin. Shikenan, wifi ya hita, an wuce wurin, ba tare ka kana ta wahalar da kanka ba.